Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Ragon Miji Return na marubuciya Maman Mami, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda yana shiga ya same ta kan mirror tana make up, daga ita sai towel. Jikinta ya rinƙa bin jikinta da mayen kallo. Ta waiwayo ta kalle shi, ta yi mamakin ganin shi cikin suit, da gani aiki zai je. Kenan ko da sun sha amarcin ofis ɗinsa zai je. Ta ƙaƙaro murmushi ta ce, "Ka yi kyau." Ya yi ƙaramin murmushi ya ce, "Thank you." Ta juya tana shafa lip glow a lips. Ta turo su gaba tana shafawa tana rufewa tana buɗewa gwanin burgewa. A hankali ya ce, "Ofis zan je kuma sauri nake yi. Ki yi sauri mu je mu yi break na tafi." Ta ce, "Okay." Ta ajiye lip glow ɗin ta tashi tsaye, already ta fiddo kayan da za ta saka. Ta kalle shi ta masa wani irin kallo da murmushi a fuskarta. Ta ce, "Zan saka kaya ne." Ya ɗage kafaɗa ya ce, "And then?" Ta ɗan yi dariya ta ce, "Excuse me, please." Ya ƙure ta da ido ta ce, "Please, please," tana dariya. Ya yi dariya ya juya ya fita, ta bi bayan shi da harara ta fara saka kayan. Single zani ne da half gown riga na wani lace orange, black and white, ya yi matuƙar yi mata kyau. Ta ɗan lanƙwasa ɗan kwalin as usual, ta fesa turare ta nufi ƙasa da sauri. Tana zuwa ta same shi shi ɗaya da Aisha a zaune a dining, ta ƙarasa da sauri ba tare da ta zauna ba, ta ɗauki plate da ƙaramin bowl za ta yi serving. Fahad ta ɗora mai sandwich a plate da fork da knife ta ajiye, ta buɗe miyar tana zubawa. Aisha ta ce, "Ina kwana, anty?" Tana ƙaƙarar Fahad ya sha miyar. Fasila ta ɗan kalle ta, ta maido ido kan miyar ta ce, "Lafiya lau, ya jiki?" Ta ce, "Da sauƙi." Fasila ta ce, "Sannu ko?" Lokacin ta gama zubawa ta ajiye gaban Fahad ta ci gaba da serving ɗinsu. Fahad da ke sauri ya ɗauki wuƙa da cokalin ya ɗebo sandwich. Sannan ya dangwali miyar tana ta ƙamshi ya kai bakinsa. Wani irin kyau harshen shi da kunnuwan shi suka ɗauka, musamman da ya saki jiki zai ci taste. Ya yi saurin furzo shi waje, fuskar shi a yamutse, ran shi a ɓace. Fasilat ta tsaya da zubawa tana kallon shi. Aisha ta juyar da kai dariya na cinta. Fahad ya kalli Fasilat, shi sam bai gane ba. In na Aisha aljanu ne, to na Fasilat fa? Ko ita ma aljanun ne suka zo suka sa a nata? Ya ƙara yamutsa fuska ya tashi ya nufi gun sink. Fasilat ta sauri ta ɗauki spoon ɗin ta ɗebo miyar ta kai bakinta. Tsam harshen ta ya ɗauka. Fasilat ta ce, "Bala'i." Ta yi saurin kallon Aisha, Aisha ta kalle ta fuskar ta a haɗe ta ɗan turo baki. Fasila ta ce, "Bala'i," a cikin zuciyarta. Kafin ta yi magana Fahad ya juyo wurin yana kallon ta ya ce, "Please ki yi haƙuri ki sake haɗa muku wani breakfast ɗin. Ina sauri ne and mommy ma ta fita aiki. Sorry." Ya juya ya nufi ɗakin shi don ɗauko briefcase ɗin shi. Fasilat ta mai da kallo gun Aisha, idon ta jawur saboda ɓacin rai. Ta daka mata tsawa, "Ke? Don ubanki ni za ki sa wa gishiri a abinci?" Aisha ta turo baki ta ce, "Ni ban sa miki gishiri a abinci ba, haka dai kika yi abinki." Fasila ta ce, "Don uwarki ni ce ban iya girki ba, an faɗa miki kowa kamar ki ne da ƙiƙiya. Na yi attending different catering school and classes. Na san me nake yi." Lokacin Fahad ya fito ya tsaye yana kallon Fasilat har ta ƙarasa. Ran Aisha a ɓace ta tashi tsaye za ta bar gurin. Tana cewa, "Ki daina zagar min iyaye, ki yi da ni kawai don kuwa su ba tsaranki ba ne." Tana yamutsar fuska. A hassale ‘yar fiticiyar yarinya na maida mata magana, ta ɗaga hannu za ta sharara mata mari. Cikin sauri Fahad ya daka mata razananniyar tsawa, idon shi jawur yana tsaye inda yake. Tsawarsa ce ta tsayar da Fasilat ta maida hankali wurin shi tana jin matuƙar baƙin ciki. Aisha ma juyawa ta yi tana kallon shi idanunta cike da hawaye. Da sauri ya ƙaraso inda suke ya kama hannun Aisha ya riƙe, sannan ya fara wa Fasilat magana da kakkausan murya. "Kar ki kuskura ki yi gigin taɓa min mata. Gaba ɗaya na lura idan ba masifa kika yi ba ba kya jin daɗi. Ki tsaya iya masifar ki, kar ki sake ki taɓa lafiyar matata. Da rashin tausayi, yarinya ba ta da lafiya amma har yunƙurin dukanta kike bayan kin gama zage mata iyaye." Fasila ta yi tsaye tana kallon shi hawaye cike tab da idonta, ran shi a ɓace ya ce, "Let me tell you something. Kamar yadda nake son ki haka nake son ta, by now har ta fi ki a wurina because ban ga tana hauka irin yadda kike yi ba. You better change." Ya ja hannun Aisha suka nufi part ɗinta yana zuciye. Aisha kuwa daɗi ne ke ta cycling a cikin jikinta, tana ƙara mugun son Fahad.
Fasilat kuwa kamar ta ɗora hannu ta fasa ihu take ji. Tana jin tsanar Fahad a cikin zuciyarta. Tuni brain ɗinta ta hango mata time ɗin da Alhaji Nura ya sharara wa Hajiya Abida mari saboda ita. Hawaye masu zafi suka zubo mata, zuciyarta na matsanancin ƙuna. Ta zauna kan chair ɗin dining ta dukar da kai a jiki tana kukan zuci da na bayyane. Shi kuwa Fahad har ɗaki ya shigar da Aisha tare da ajiye briefcase ɗin shi. Ya fito ba tare da ya ko kalli Fasilat ba ya shiga kicin. Ya haɗo tea ya dawo ya wuce ta tana ta kukan. Ya shiga ɗakin Aisha tana kwance kan bed tana ta farin ciki, a fili kuwa fuskar ta murtuk. Ya kira sunanta, Aisha ta ɗago ta tashi zaune ba tare da ta amsa ba ya miƙa mata cup ɗin tea. Ya ce, "Ki daure ki sha please, sannan ki sha magani, I'm very late." Ta ɗaga kai ta miƙa hannu ta amsa, ya ɗauki briefcase ɗin shi yana jin tsoron barin ta cikin gidan. Yana tuno haukan fetur na Fasila, ta ce, "Ki kula da kanki." Ta jinjina kai ta ce, "Allah ya kiyaye yaya." Bai ce komai ba ya juya ya fita. Cikin fushi ya bar gidan. Bayan fitar shi Aisha ta saki murmushi ta kalli cup ɗin tea da ke hannunta. Ta wani lanƙwasa kai tana ƙara sakin murmushi ta ce, "He love me better than her in law too." Ta saki murmushi ta ce, "Na fahimci hakan yaya, love you too." Ta ɗaura cup a baki tana sipping tana tariyo maganar shi kamar bata taɓa jin magana mai daɗi irin ta ba. Ta gama, ta sha magani kamar yadda ya buƙata, ta koma kan bed ta rufe da bedsheet. Ranta fes sumul, ba ta jin wani ciwo a jikinta. Shi kuwa Fahad driving yake zuciyar shi kamar ana rura mata wuta. Yana da na sanin auren Fasila because fuskarta daban da zuciyarta. A time ɗin da ya ganta, he don't expect za ta iya komai da masa magana, amma he is wrong. Ta ƙware wurin bala'i da masifa. Ina ruwan Aisha da ɓacin girkinta? Kan me za ta zagi mahaifinta? Tambayar da yake ta nanatawa kenan, sam tun da aka yi auren nan baya da nutsuwa kamar yadda yake da ita a baya. Shi ma yana son komawa mai surutu. Duk da dai ba habit ɗinsa ba ne ba. A haka har ya isa ofis suna ta mai murna da congrats da dawowa daga hutun amarci. Fuskarsa ba yabo ba fallasa ya shiga ofis ya fara aiki, duk rabin tunanin shi na gida. Wurin Aisha, kar Fasilat ta je ta nakasa mai ita a haka. Har suka shiga meeting. Fasilat ko kuka take sha sosai, zuciyarta na wani irin ciwo. Ko kaɗan ba ta ajiyar abu a rai bare ta samu ciwon heart. Da an mata take yi while ba ta cika samun damuwa ba a rayuwarta. Amma tun da ta san su biyu Fahad zai aura ta fara samun tension. Ga abin da ta samu a cikin gidan ran daren farko, uwa uba yau da ya ƙara tabbatar da abin da take tunani. Samun Aisha ya sa ya daina son ta. Zuciyarta ta gama aminta da baya son ta kwata-kwata. Ta sha kuka ta tashi ta koma ɗaki ta ɗauki wayarta ta yi dialing Zainab. Ita ce ke da aure, za ta fi understanding ciwonta a kan Rabi'a 'yar ciki baƙi. Zainab ta ɗauka tana cikin ƙunci. Ta sha kuka because yau da ta tashi kamar an zuba mata pepper a anus. Matsanancin zafi take ji tsabar yadda Sabir ya ci ta over, bata gama nazarin Sabir ba har yanzu yana amfani da ita ta baya ba. Sai da ta shiga toilet ta tsaya tana observing wurin, bayan zafi wurin ya ɗan saki. Tana cikin kuka kiran Fasilat ya shigo. Fasilat ba ta tsaya sauraron yanayinta ba ta ce, "Zainab, na shiga uku na, na cuci kaina da na yarda na auri Fahad." Zainab na zub da sabbin hawaye ta ce, "There's something with me. Ina regretting auren Sabir. I hate him badly." Fasilat ta yi shiru tana mamakin maganar Zainab, a ganinta me zai sa ta faɗa haka bayan ita kaɗai ke mulkin zuciyarsa. Zainab na ci gaba da kuka ta ce, "Ashe Sabir ɗan homo ne ban sani ba. Sabir yana ta amfani da ni ta baya. Yau ina jin kamar an zuba min yaji a wurin." Gaban Fasila ta yi mugun faɗuwa ta ce, "What?" A tsorace Zainab ta ce, "Please help me friend. Yaya zan yi?" Tana kuka mai cin rai da taɓa zuciya. Lokaci ɗaya Fasila ta manta da tata damuwar ta yi shiru na 'yan mintuna. Zuciyarta na zafi. Ba ɓata lokaci ta ce, "Zainab, ki tashi ki tafi gida, wannan ba ƙaramar magana ba ce." Zainab ta ce, "Okay, na gode sosai." Ta kashe kiran ta tashi ta ɗauki veil ta nufi ƙofar fita. Fasilat ta yi shiru tana nazari ko dai shi ne dalilin da ya sa ta yi fushi a first night ɗinsu. Saboda yadda take son shi ba ta tunanin dan ya yi sex za ta yi fushi har haka. Zainab na zuwa bakin ƙofa ta ji ta da tsagam a ƙulle. Ta fara jijjiga ƙofar tana kuka ta koma ɗakin shi da sauri da niyyar ɗauko keys. Ta ji shi ma yana a rufe. Ta silale bakin ƙofar tana kuka idonta a rintse. Shi kuwa Sabir tun da ya fahimci ta gano sa ya sa ya rufe ta.
Don kar ta fita ta tona masa asiri da niyyar da ya dawo ya rarrashe ta, shi ma yana ofis. Hankalinsa na wurinta. Zainab na kuka ta sake kiran Fasilat. Fasilat ta ɗauka da sauri tana faɗin, "Kin tafi?" Zainab ta ce ya ƙulle ƙofofin ya yi tafiyarsa. Fasila ta ce, "Ya haƙuri ƙawata. Wallahi yau ba za ki kwana gidan nan ba. A musulunce ma zama da irinsa haramun ne. Bare ga illata lafiyarki da zai yi, ga ni nan zuwa gidan yanzu." Zainab ta ce na gode, tana kuka. Fasilat ta kashe kiran tana jin mugun tausayin Zainab. Ashe dukkansu Fahad da abokin shi ba mai halin kirki a cikinsu. Wa ma ya sani ko shi ma ɗan homo ɗin ne. Hawaye suka zubo mata ta share, ta tashi da sauri ta buɗe closet. Ta ɗauki gyale fari ta ɗora shi a kafaɗa, ta ɗauki key ɗin motarta ta fita daga cikin gidan da sauri. Tana zuwa parking lot ta shiga motarta ta kunna ta. Ƙarar motar ya sa Aisha tashi, ta leƙo ta taga ta ga Fasilat ciki, ta taɓe baki, ashe motar Fasilat ce. To ina za ta je, ko dai gidansu? Zuciyarta ta faɗa mata, ta yi tsaki ta ce, "I hope so." Fasilat ko fita ta yi a gidan ta nufi gidan Zainab da gudu, ba ɓata lokaci ta isa, ta yi fakin a motar. A waje ta shiga ciki. Tana zuwa ƙofar kuwa a kulle, ta dawo wurin mai gadi ta ce, "Please, ƙofar can ta kulle kuma ba key kusa, gashi matar gidan ba ta da lafiya, ko za ka iya ɓalle ta?" Ya ce, "Subhanallahi, mu je mu gani." Suka nufi ƙofar tare da sauri. Suna zuwa ya fara ƙoƙarin ɓalle ƙofar, amma ina, ba ƙaramar ƙofa ba ce ba. Ya kalle ta ya ce, "Hajiya, ba za ta ɓallu ba." Fasila ta ce, "Za ka iya fasa taga, amma mu je ka fasa na kai ta asibiti." Suka koma tagar falo, duk suna ƙulle. Ja guda ya yi wa tagar ta saki, ya cire glass ɗin gaba ɗaya ya ajiye ƙasa. Zainab ta nufo tagar da sauri tana ci gaba da zub da hawaye. Mai gadi ya juya yana mamakin me ke faruwa a gidan. Zainab ta fito ta rungume Fasilat tana sabon kuka. Fasilat ta kama mata suna yi, sannan ta ja ta suka fita daga gidan. Suka shiga mota suka nufi gidan su Zainab ɗin. Suna cikin tafiya Fasilat ta kalli Zainab da ke kuka. Ba tsaiko ta ce, "Ki yi haƙuri Zainab, ki daina kuka, insha Allahu Sabir sai ya yi nadamar abin da ya miki, ki yi shiru." Zainab ta ce, "Sabir ya cuce ni sosai. Tun a first night ina ya fara amfani da ni ta baya, da na nuna masa fushina ya ce rashin sani ne. Na mishi uzuri, daga baya yana siyo min lemuka iri-iri. Idan na sha su ina jin daɗi kuma ina samun bacci, ashe yana sa min pills ne, yana amfani da ni ta baya. Ni ce Sabir zai wa haka? I love him so much." Fasilat ta kalle ta, Zainab ta yi saurin gyara maganar. Ta ce that was before, amma yanzu na tsane shi, ina regretting da auren shi da kuma bashi budurci na. Fasila ta ciza lips tana jin ciwon rashin budurcinta. Zainab ta ci gaba da kuka tana regretting da ba za ta iya faɗa wa kowa sirrin gidanta ba, amma yanzu ga shi nan akwai babban lamari game da rayuwar auren nasu, abin ya fi ƙarfin tunaninta. Yanzu ya za ta fuskanci iyayenta da maganar? Fasila ta ce, "Ki yi haƙuri, ki daina damun kanki, ƙauna ce ta saka kika auri Sabir har kuma kika ba shi jikinki. Tunda kin gano halinsa, ki daina ganin laifinki na ba shi jikinki." Zainab ta ce, "Ina jin haushin matsananciyar ƙaunar da na masa Fasilat, ba zan daina regretting ba." Fasila ta ce, "Na sani, ki yi haƙuri please, ki natsu ki san yadda za ki yi wa su mama maganar idan mun isa gida, ki rage tashin hankalin nan. Kar ki ƙara musu a kan na labarin da za ki ba su." Zainab ta yi shiru tana ta goge hawaye har suka isa bakin gidansu. Zainab idanunta jawur ta kalli Fasilat ta ce, "Na gode sosai." Fasila ta ce, "Ki ƙara haƙuri, za mu yi waya." Zainab ta ɗaga kai ta shiga gida. Ita kuwa Fasila ta juya zuwa gida tana kallon fuskar Sabir, tana kallon ƙaton laifin. Sam ba su yi kama ba. Fahad kuwa suna fitowa daga meeting ya kira Aisha, tana ta bacci bata ji ba, bare ta ɗauka. Hankalin shi a tashe in speed ya taho gidan. Zuciyarsa na ta saso mai Fasilat ta yi mata wata illa. Yana shigowa gidan motar Fasilat ma na shigowa. Ya fito ya tsaye yana kallon motar ta, ita kuwa ko damuwa da shi bata yi ba, ta fito ta kulle motar. Gyalenta a kafaɗa, ɗan kwalinta gaban goshi, ta nufi cikin gida ba tare da ta ko kalle shi ba. Yana tsaye ya ga ta ma gama raina masa wayo. Ya bi ta da sauri, tana shiga falo ya sha gabanta ran shi a ɓace. Fuskarsa a tamke ya ce, "Ina kika je ba tare da izini na ba?" Fasila da tunda Aisha Fasilat da tun da ya sha gabanta take mai wani kallo ta taɓe baki jin zancen shi ta ce, "Ina ruwanka da inda na je?" Ya ƙure ta da ido yana kallon fuskarta sannan ya bi jikinta da kallo daga sama har ƙasa. Yana tuno zuwanta gidan Alhaji Nura. A hasale ya ce, "Ina kika je na ce?" Ko gezau ta gyara zaman gyalenta a kafaɗa ta ce, "In cool. Inda na ga dama." Ta ba shi amsa. Ran shi a ɓace yana jin mugun kishi da takaici. Ya ɗaga hannu da niyyar ɗauke ta da mari ta saurin kaucewa tana mai wani kallo. Baki buɗe a masifa ta ce, "Wai ni fa tun da ka auro ni, shikenan ka auro jaka da za ka yi ta duka duk time ɗin da ka so? To bari ka ji, ka sauya tunani. Wallahi ba zan zauna kana duka na ba, na fi ƙarfin duka tuntuni. Ga sa'ar dukan ka can ba ni ba." Ya yi kasake yana kallon ta, ta gifta shi ta wuce da sauri ta shiga ɗaki ta ƙulle. A kullum abubuwan mamaki daga gurin Fasila sun ƙi ƙare masa. Mamaki bai gama sakin shi ba sai da ta bar wurin. Ya yi saurin binta. Tana zuwa ya ji ƙofar a kulle ba tare da ya buga ba ya koma ɗakin shi. Ya ɗauko spare key ya dawo ya saka ya shiga da alamu ya saka ya ƙi shiga da alamu da key ta ƙulle. Ran shi a ɓace ya ce, "Fasilat, ki buɗe ƙofar nan." Ta yi banza da shi tana kwance a kan bed ta ɗauki wayarta ta fara latsawa. Ganin fa ba za ta buɗe ba ya sa ya sauka zuwa ɗakin Aisha. Yana shiga ya samu tana cikin bedsheet tana bacci, duk da haka hankalinsa ba a kwance ba. Yana ganin tsananin rainin da Fasilat ta masa ya fita. Ya fita ya koma aiki, ran shi na suya, ita kuwa Zainab tana shiga gida, direct ɗakin su ta nufa tana kuka. Mamansu ta bi ta tana tambayar Zainab lafiya, me ya faru? Shiru Zainab ta yi, kunya da nauyin maganar sun hana ta faɗa. Sai dai ta kwantar da kai jikin mamanta tana kuka sosai. Hankalin mamansu ba a kwance ba, ta mance rabon da Zainab ta yi kuka. Ko a wurin bikinta sai dai hawayen 'yan matan amarya ba ta yi wani kuka ba. Ta ɗaura hannu jikinta tana typing ta ce, "To ki yi shiru ki daina kukan mana, ki faɗa min me ya kawo ki gida. Ko Sabir ɗin ne ya sake ki?" Ta yi saurin girgiza kai tana ci gaba da zubar da hawaye. Maman ta ce, "To me?" Zainab ta buɗe baki sai kuma kuka ya kuɓuce mata. Mama ta ce, "To shikenan, yi shiru ki yi haƙuri, ko ma me ki yi addu'a." Ta ci gaba da rarrashinta da bata baki da zummar idan ta gama kukan za ta faɗa mata abin da ke faruwa. Tunda ta ce ba sakinta aka yi ba. Gidan su Khalil kamar kullum Jamila ba ta tashi da wuri ba. Da ruwan tea a cikin shi ya fita aiki, kwatsam sai ga Mimu da ƙawarta Amisha. Jamila na buɗe ƙofa ta gansu ta rungume Mimu tana matuƙar jin daɗin ganinta. Mimu ma ta rungume ta da hannu biyu tana murna. A hankali ta janye ta yi wa cheek ɗin Mimi kiss sannan ta kalli Amisha ta ce, "Ƙawa, sannu." Amisha ta yi gajeren murmushi. Jamila daga ita sai kayan barci, rigar da kaɗan ta sako a kan ƙugu. While short ɗin rigar ya ɗan kusa kaiwa gwiwa. Da Mimi da Amisha duk suna ta kallon ta da sha'awa. Jamila ta ce, "Ku shigo mana Momsi." Ta jawo hannun Mimi suka shiga ciki, ita kuwa Amisha ta bi bayansu. Har cikin bedroom ta wuce da su, gadon na yamutse ko gyara shi ba a yi ba, saboda bata daɗe da tashi ba suka zauna. Jamila ta je ta kawo musu drinks ta jawo center table kusa ta duka tana zuba musu. Tana magana, "Momsi, na yi missing ɗinki sosai, sai in rinƙa jin kamar in fita in same ki har school ɗin." Dukansu suna ta kallon ta. Ta sunkuya ta ɗago ta miƙa wa Mimu da ke ta binta da sexy look sannan ta ba wa Amisha. Ta koma gefen Mimi ta zauna ta kwantar da kai a kafaɗarta. Mimi ta kurɓi lemon. Ta ajiye ta juya tana facing Jamila ta ce, "Ni ma ina missing ɗinki sosai, daughter." Jamila ta ce, "Da kin yi da kin zo gare ni." Mimu ta ce, "Ina school ne muna exam amma na yi missing ɗinki sosai. Yanzu ma daga nan school muka yi, ya aka yi na ganki da sleeping dress kusan ƙarfe 12 yanzu?" Fuskar ta ba walwala ta kalli agogo. Jamila ta ce, "Yanzu na tashi bacci. Ban yi ko breakfast ba shi yasa an yi shi yasa an daɗe, mu je ki taya ni wanka, na yi missing ɗinki da yawa." Mimi ta ɗan kalli Amisha sannan ta ce, "Duk da kina samun ana squeezing ɗinki?" Jamila ta ce, "Ba daɗi Momsi. Kuma sau ɗaya kawai aka yi daga ranar da ya zo nake cewa zafi da ke kawai na saba." Mimi ta yi dariyar jin daɗi ta ce, "Meet my new daughter, Amisha." Jamila ta yi mata wani kallo tana jin kishi ta ce, "Daughter? Kuma ki ce rival kika min, shi yasa kika daina sha'awata." Da Mimu da Amisha suka yi dariya tare jin maganar Jamila sannan Mimu ta ce, Ni ba rival na miki ba. Na samar mana ƙawar jin daɗi da kin ga in ba na nan sai ki kirawo ta. And ba ki taɓa experiencing group sex ba. Akwai daɗi sosai, akwai so much pleasure and satisfaction. Jamila ba dai ta ji daɗi ba, ta wurgawa Amisha wani kallo. Amisha da shaye-shayen tare ya fara bayyana. Ta yarfa hannu tana lumshe ido. Ta ce, "I am not your rival, kawai ki ɗauka ni ma masoyiyarki ce." Jamila ta kalle ta ƙasa da sama, Mimu ta riƙe hannunta tana murmushi, ta ce, "Kar ki wulaƙanta min daughter." Jamila ta yi murmushi ta ce, "No Momsi, ni ma ta min ina son ganin ta naked. Na yi mamakin yanayin shape ɗinta." Mimu ta ce, "Ke ma za ki koma kamar ta in kina so." Jamila ta ce, "Ina so sosai." Mimu ta ce, "Kar ki samu damuwa, kina amfani da pills ɗin nan?" Jamila ta ce, "Momsi, ba a yi ba ma bare kuma. Ba a yi ba ma bare kuma." Mimu ta ce, "Ki dai ba a sannu ki rinƙa bashi yana yi ko kaɗan ne kar a samu matsala. Na kula a nan kina hutawa ba ki ga yadda skin ɗinki ya kyau ba." Ta shafa ta, Jamila ta yi dariya ta kwanta a jikinta. Amisha ta fara zare 'yan kunne tana ajiyewa, ta cire agogo da gyale ta tashi tsaye ta zare gown ɗin da ke jikinta. Ta ajiye, dama komai babu a jikinta bayan waɗannan. Ta koma kan bed ta haye, ta jingina da jikin bed ɗin tana lumshe ido. Jamila da Mimu suka ƙure ta da kallon desire. Ta masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin.